أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi karfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka karɓa dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, kuma ka sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka, dan alfarman Alkur'ani, dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na samun alkhairai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'ar har tsohon kwana 7, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka samu alkhairi sosai. Ko a yi shi kwana 7 ko a yi shi kwana 21, in Allah ya so ya yarda, idan ka yi wannan sirrin za ka yi sallah a cikin farin ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je ke bayanin wannan addu'a mai albarka, ina waɗanda suke sha'awa karatun falaki, ga dama ya samu. Insha Allah za mu ƙara buɗe hajji, wato ilimin falaki na farko, za a ƙara diba sababbin ɗalibai ga waɗanda suke sha'awa. Insha Allah wannan karatun zai fara ne 17 ga watan 4 shekara ta 2024 cikin yardan Allah. Kuma su ma za a fara masu karatun daga farko, wato menene ilimin falaki da duk abin da wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin. Kuma insha Allah idan ya kasance kana sha'awa wannan karatun, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namban wayan da kuke ganin nan, ko a tura mana sako a kan wannan WhatsApp number da kuke kallon nan. Allah Ubangiji ya shige mana gaba kuma ya nuna mana lokacin lafiya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan addu'ar shine kamar haka. Ana karanta Suratul Kahf ne, Suratul Kahf shine ake karantawa kafa ɗaya tak. Amma idan aka fara wannan karatun Suratul Kahfi, idan aka zo kan kuri, idan aka zo kan kuri, sai a karanta wa man yattaqillah kafa 100. Ana karanta wa man yattaqillah kafa 100. Kowane kuri sai an karanta wa man yattaqillah kafa 100. Ina tunanin akwai kuri guda 10. Kuri 10 shine a cikin Suratul Kahfi. Idan aka zo wajen kowane kuri sai an tsaya an karanta wa man yattaqillah kafa 100. Insha Allah idan ka gama da baki ɗaya sai ka daga hannu ka roka abin da kake so na arziki. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin har tsohon kwana 7 ko kwana 21, insha Allah za ka samu buɗin arziki sosai. Za ka ringa samun kuɗi ko ta ina. Allah Ubangiji zai dinga rufe maka asiri a cikin abubuwan da ka sa a gaba. Allah Ubangiji zai rufe maka asiri, ba za ka ji kunya ba, kuma za ka yi sallah a cikin aminci da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabin mai ƙarfi ne gaske. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya karɓa addu'an mu kuma ya karɓa dukkanin ibadunmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka fahimta ko baka gane ba game da wannan sirrin, zaka iya kira mu a kan namba wayan mu ko ka kara tuntuɓa mu a kan WhatsApp number din mu. Amma idan ka tura sako a kan WhatsApp number din mu, ba lalle ba ne a samu buɗe shi da wuri ba.
Amma za ka iya kira akan WhatsApp number din. Na'am, idan ka kira, in dai ba ka gan ba mu daga ba, sai dai idan muna cikin wani uzuri kenan. Amma insha Allah, in dai ba ma cikin wani uzuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu daga. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace, ya buɗe mana kofofi na arziki mai albarka, mai yawa, mai albarka, dan alfarma Alqur'ani, dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.